La haula wala quwwata illa billahi a rana ɗaya, wataƙila in ka ɗau carbi ba za ka wuce minti 7 ba zuwa 10. La haula wala quwwata illa billahi, la haula wala quwwata illa billahi sau 100. Annabi ya ce lam yusibhu faqarun abadan, har abada mugun talaucin nan na kakanika yi, annabi ya ce ba zai same ka ba. La haula wala quwwata illa billahi 100 cikin carbi ɗaya, irin wannan mugun talaucin ba zai same ka ba. Allah ya mana gafara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara mana wannan aya, ma yaftahu Allahu lin-nasi min rahmatin fala musika laha. In dai Allah ya wa mutum baiwa, idan Allah ya wa mutum baiwa, a cikin lafiya ganin a cire ta da Allah. In dai Allah ya wa, a cire ta kawai. In dai Allah ya wa mutum baiwa, to ba wanda ya sai riƙe baiwar. Abinda kuma Allah bai baka ba, ba wanda ya sai jawo ma. Wa huwa al-azizul Hakim. A cire da Allah. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah shine al-azizu, mabuwayi, ba taba ganin abin da ya gagari Allah ba. Al-hakimu, Allah gwani cikin aikinsa. To buwayar Allah ba irin buwayar sarki ko gwamna ko shugaba ba. A'a, buwayar Allah Tabaraka wa ta'ala ta buwayi komai. Babu wanda ya isa Allah Tabaraka wa ta'ala ba zai iko a kansa ba. Numfashin da kake daga Allah, kiftawa da kake daga Allah, ji da kake da kunne daga Allah, yatsu da kake wasa daga Allah, kafa da kake takawa daga Allah, abincin da zaka sa a bakinka ka tauna daga Allah, ka haɗiye daga Allah, ya markaɗa maka daga Allah, ka ji bayan gida ka je ka yi najasa, ka yi fitsari daga Allah. Ba wanda yake maka wannan. Iskan nan da kake sheƙa, da hannun masu mulki take, ba za su ba mu bautar rana. Yadda ba sa ba mu wutar lantarki ta NEPA, haka wata rana idan suka ga dama sai a ce mutan Fage ba za mu ba ku iska ba sai gobe, kuma dole mu haƙura. To ya za ka yi? To sai Allah ya riƙe kayansa. Iskar nan yanzu gashi tana tasowa ɗazu ko? Ka san daga inda take? Ka san hikimar yinta? Allah ya fi kowa sanin hikimar wannan iskar. Akwai abin da Allah yake nufi da halittarsa, ya saki wannan iskar, in ya gama sai kuma ya riƙe, kuma ko ya kaɗa ta wani gurin, kamar da yake yawa girgije, in ya taho, in ya taho, a ce ya yi nan dama ko ya yi hagun ko ya yi gaba ko ya saukar da inuwa, amma ba ruwa, amma ya tafi can wani guri ya je zubi da ruwa. An samu wani bawan Allah, wata rana ya ga hadiri ya taso, ina nema inda zai fake, sai dinga ji a cikin hadari ana cewa a shayar da gonar wane, a shayar da gonar wane, a shayar da, a cikin girgije. To yana ganin yadda girgijen yake tafiya, ya ƙi zubar da ruwan, shi kuma sai ya dinga bin girgijen, yana tafiya, yana tafiya, sai ya je ga wani bawan Allah a gona, yana gyara gona, ruwa yana zuba. Sai ya mar sallama, sai ya da masa da sallama, sai ce bawan Allah, mai sunanka? Sai ce me yasa ka tambaye ni sunana? Sai ce a Allah dai so nake in san sunanka. Sai ce sunana ne, amma me yasa ka tambaye ni? Yace wallahi tafiya nake yi, hadirin nan da ya taso sai na cewa a shayar da gonar wani, a shayar da gonar wani da sunanka kuma. To shine sai na biyo, sai na ganka, na tambaye sunanka, na ji sunan da na ji ne a girgije. Yace to Allah, bawan Allah, kai kuma me kake yi tsakaninka da Allah? Yace to kaga wannan gona, idan na gama na samu amfanin gona, ɗaya in ba da sadaka wa miskinai, ɗaya in sayar mu ci abinci, ɗaya in ajiye wa iyalina. Sai ce to saboda wannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya maka wannan baiwa, shi sa na ji sunanka a girgije. Ai kun ga bawan Allah nan da annabi yana zaune cikin sahabbai, sai manzo Allah ya ce yanzu nan wani dan aljanna zai shigo.
Sai ga wani mutum ya taho ya makale takalminsa a nan, yana share ruwan alwala a gemunsa. Sai ya zo ya zauna, mutane suna kallo. Washe gari ma wannan mutum sai manzo Allah ya ce yanzu nan wani dan aljanna zai shigo nan. Sai wannan mutumin ya sake shigowa, bi kenan. Na uku sai annabi ya kuma cewa yanzu nan wani dan aljanna zai shigo nan. Sai wannan mutumin ya shigo, sai ya zauna. To akwai daga sahabban manzo Allah sai ya ce kai, ni ko sai na zama bakon mutumin nan in ga me yake yi tsakaninsa da Allah. Sai bi mutumin gidansa, sai ce bawan Allah, ina da matsala a gida ni da manyana, nake son in zama bakonka kwana 2 ko 3 haka. Sai ce ah, bismillah. Su suna sha'awar bako, saboda shi bako idan ya zo yana zuwa da arzikinsa, ba arzikinka yake kwashewa ba, kuma zai kwashe zunubanka. Ɗan abincin da ka bashi Allah zai maka gafara. Suna son bako. Babban mai masokin baki Annabi Ibrahim Halilur Rahman. To shikenan sai ya zauna. Dare yayi, bayan an dawo daga sallah, wannan mutum ya sheƙa baccinsa garau. Can wajen asuba ya tashi ya je aka yi sallah aka dawo. Shi bai gena yin wani abu daban ba. Sai da ya kwana 3 sai ce bawan Allah, ni baƙo ne amma baƙon alkhairi. Annabi ne yake cewa ɗan aljanna zai shigo, ka shigo. Ya kuma cewa ɗan aljanna zai shigo, ka shigo. Ya kuma cewa ɗan aljanna zai shigo, ka shigo. Da Allah, me tsakaninka ne da Allah? Su sahabbai kokawa suke yi, suna jin daɗi su ji an cewa da mutumin kirki ne, su je su yi wannan kirkin. Sai ce to kaga ka dai zo ka ga yadda nake kwana, yace na gani, in yi bacci kai ma ka yi bacci, ba wani abu da kake ce tsaya zo, ina da wani hali ɗaya, ban taɓa jawo wa iyaye na zagi ba. Yace na biyu, Allah bai taɓa yi wani baiwa na dinga jin baƙin ciki ba. Duk wanda naga Allah yi wa alheri sai in masa addu'a, in masa fatan alheri, in yi farin ciki da murna. Sai ce to wannan ne ya kawo ka wannan matsayin. Kun ji bai taɓa jawo iyayensa zagi ba. To kai ma kar ka jawo iyayenka zagi. Duk abin da ka san za a zagi iyayenka, kai haƙuri ka kauce. In an yi, kai istighfari, kuma kar ka yi wasan zagi. Wanda ya zagi ubanka, kai ma ka zagi ubansa. Annabi na cewa yana daga babban zunubi mutum ya zagi ubansa. Ya Rasulullahi, yaya mutum zai zagi ubansa? Annabi ya ce wannan ya zagi uban wannan, wannan ma ya zagi uban wannan, kowa ya zagi mahaifinsa. Annabi kuma cewa ya babban zunubi. To kar ka yadda ko wani zagin ka zai yi ka ɗan kauce. Kamar yadda ya ce idan mai azumi yana azumi, wani ya nemi ya faɗa da kai ko ya zage ka, kar ka rama, ko ya gaya ma bakar magana, kada ka rama. In ya zage ka ce a inni sa'imu, ni azumi nake, kar ka rama, ka daure, ka dake, kuma ka yi haƙuri. Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara mar yadda, kowa dai ya san matsayinsa a wajen Annabi Muhammad. Wallahi yana zaune fadar manzo Allah, sai wani ya dinga gaya masa bakar magana. Sai da Abubakar ya shiru, ya dinga gaya masa bakar magana. Sai da Abubakar ya shiru. Da ya masa na uku, ya ce ya Rasulullahi, mutumin nan yana zagi na. Manzo Allah sai tashi. Da ya tashi yayi gaba, sai na Abubakar ya bi shi, ya Rasulullahi, ko na yi laifi ne? Na ga ana min kaza kuma na yi maka magana, sai na ji kamar ranka ya ɓaci ka tashi. Sai ce Abubakar, lokacin da yake gaya ma magana kamar yake zagin ka misali, lokacin da yake maka ɗin nan, mala'ika yana ƙaryata shi, ana rubuta maka lada. Da kai magana sai shaidan ya zo, shi yasa na tashi. Ta Tunda shaidan ni ba zan zauna waje da shi ba. Shaidan da ya zo yana so ne ya kumbura ka, kai ma karama da kai da shi ku zama ɗaya. To yanwa ina da kyau duk abin da mutum yake yi, idan wani ya taba ka, kai haƙuri. Wal kazimin al ghaiza ko wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinina. In kana haɗiye ɓacin rai, kana haɗiye ɓacin rai, kana haɗiyewa, kana haɗiyewa, kai ƙarshe ma wanda ya yi maka ɗin sai kai mara alkhairi, kai kuma za ka samu alkhairi daga Allah. Allah ya mana gafara, ya sa mu cika da imani. Na'am.
يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو، فأنا تؤفكون.
Ina ƙur'anin ne na wajen mu ana ko an sace shi ne? Alaraba mutane, yana da kyau mutane su dinga duba na An kawo me?
An kawo gudunmawa Na Alƙur'ani.
Na ai ayya gidan Gashash. Allah ya ji kan Alhaji Ibrahim Musa Gashash, ya ji kan sai ya ji kan su gasu nan da yawa. To a ba mutane su duba a samu lada. Eh, a duba da amma an duba fa a dawo da shi. Eh, duk wanda ya sace mana Qur'ani tintini, eh, ya ci aljanna balbal. A ba dai wuta ba, a nan makarantar ba wuta, sai dai aljanna. Amma wannan duk wanda ya sace, a wanda ya sata za a ce ko wanda ya ɗauke. A to kaji kai Hausawa da magana kuke yi, kaji wai wanda ya ara. To shi aro an yana da shi ko? Duk shekara sai an kawo kuma, amma mu neme su mu rasa. In dai ba sayarwa aka yi ba, dan Allah, dan Allah karo ne ɗauka sayar, don Allah da Annabi. Muna akwai ma wanda mutanen Turkish suka kawo mana ko? Su ma suna ina ne? Na suna da yawa, mutanen Turkish sun kawo mana wajen guda kusan 100 ko? To ba komai dai, an dai ɗauka ko? To ladan ga iyayena. Ya me?
Ya ayyuhan nasu.
Ya ayyuhan nasu, Allah yana kiran duniya gaba ɗaya. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum, ya ku mutanen duniya. A saurara da wannan, shi sa nace mutane su duka duba Alqur'ani, ku dinga zuwa gurin malamai, musamman malaman zaure, malaman banci da gurare da ake yin wa'azin addinin Musulunci. Ku daure, karka ce wannan wajen ɗan izala ne, wannan wajen ɗan ɗariƙa ne. A'a, abin da ya kai ka innamal a'malu bin niyyati. In ba mai ɗariƙa ba ne, ai ba izala zai karanta ma ba, shi ma ba ɗariƙa zai karanta ma ba. Ƙala Allah zai ce ma ƙala Rasulullahi. A lokacin da aka yi wannan ba ɗariƙar ba izalar, daga baya ɗariƙar ta zo, daga baya izalar ta zo. Tsaya akan wannan abin da Allah ya aiko Annabi Muhammad. Allah ya taimake ka, ka huta. In zai magana izala shi kenan sai ka koma gefe. In ka ga baka da sha'awa zai magana ɗariƙa sai ka koma gefe. In ya gama ya dawo ka saurare shi, shi kenan an huta. Ya ayyuhan nasu zkuru ni'matallahi alaikum. Ya ku mutanen duniya, ba mutanen Makka kawai ba. In ma da mutanen Makka ake yau, ya zama duk duniya. Ku tuna ni'imar Allah a gare ku. Hal min khaliqin ghairullahi, akwai wani mai halitta in ba Allah ba? Akwai wanda zai arzuta ku mina sama'i da ruwa daga sama, wal ardi, ya ba ku abin amfanin noma wanda mutane za su ci da dabbobi daga cikin ƙasa? Akwai? Babu. La ilaha illahu, babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Fa na tufa kuna, yaya kuke bijirewa, kuke kaucewa daga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko annabawansa, musamman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama? Na'am.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور.
Wannan ana sun ce ɓacin rai ga Annabi Muhammadu. Kafirai sun ce ƙur'ani tatsuniya ne, sun ce Annabi mawaƙi ne, sun ce mai sihiri ne, sun kira shi da boka. Allah ce Muhammadu ya haƙuri. Wa in yukazzibuka, in shakiyan Makka sun ƙaryata ka, faqad kuzzibat rusulun min qablika, an ƙaryata ‘yan uwanka annabawa kafin ka zo, Annabi Ibrahim, Annabi Ishaqa, Annabi Yaquba, har Annabi Nuhu can baya ma, har Annabi Musa da Annabi Isa, duk an ƙaryata su. Wa ilallahi turja'ul umur, ga Allah ne dukkanin al'amura suke komawa. Wata rana yanzu duk muna kabari, Allahu akbar, sai labari. Wata ran yanzu duk muna kabari, cewa ne ya mutu, wane ya, yadda kake cewa wane ya mutu an kai, wata ran kai ma ka mutu an kai. Sai dai fata Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Na'am.
يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
An fara an ƙara kira dai ya yi nasu, ya ku mutanen duniya. Wannan Allah ne yake kira da ƙarfin ikonsa. Inna wa'adallahi haqqun, tabbas alƙawarin Allah gaskiya ne. Alƙiyama, a aljanna da wuta, wannan tabbas. Mutuwa da hisabi za a yi, mutuwa da hisabi za a yi. Kai ƙoƙari ka je banki, ka je rakiya, ka je ka raka wani banki ya ba da wata 'yar takarda 'yar ƙanƙanuwa, ya yi rubutu yana son miliyan 2 ko 3, a ɗauko ƙatuwar jaka, 'yar takarda ya bayar ƙanƙanuwa, ɗan cek, ya rubuta miliyan 3, sai a nemo ƙaton buhu a zuba mar. To kai ma littafinka na aiki ya zama la ilaha illallah da yawa Muhammadu Rasulullahi, da tasbihi ga Allah, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar, da sadaka da kalmomi na alkhairi da ije sharri. To shine Allah yake gaya wa mutanen duniya, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne, Allah fa baya saba alƙawari. Fala taghurrannakumul hayatud dunya, kar fa ku yadda rayuwar duniya ta ruɗe ku. A'a, mutum nawa aka yi wa jiniya yanzu, yau ya dawo shi kaɗai yake tafiya a mota, ko ba a yi ba? Ai kuma ana yi, kuma za a ci gaba da yi. Mutum nawa aka yi wa jiniya, honorable, distinguished, excellency, an yi mar ta wuce. Nawa kuma aka yi wa jiniya, waɗanda suka yi maka jiniyar bayan ka sauka aka kai ka kotu ka yi laifi, wannan da yake kare ka shine kuma yake sa bindiga a bayan ka yana cewa muje, ya kai ka kurkuku, ko ba ba ne? Nawa ne waɗanda suke gadin ka gaba da baya, dama da hagun, da bulala da bindigogi, da mai kaki da wanda bai da kaki, da mai bako kwat kwat, da mai zara ido, da wanda ba a san ka ba. Mala'ikan mutuwa ya shigo ya wuce su, ya je ɗauki ranka. Aka zo fita da kai, ya koma gefe yana kallo, ba magana gadi. Tufala ta gurran na kumul hayatu duniya, in dai wannan duniyar ce mai ruɗi, kar ka yadda ta ruɗe ka. In ta gama da waɗansu tuni, ta gama da waɗansu tuntuni, kai ma za ta gama da kai.
Wala yaghurrannakum billahi al-garur, kar ku yadda shaidan kuma saboda rudin sa ya ce maka haba da ƙarfinka da mulkinka, yau fa duk garin nan fa naka ne, duk unguwan nan fa taka ce, duk gidajen nan fa naka ne, duk kamfanin nan sai abin da ka ga dama kai, duk kaza da kaza naka ne. Allahu akbar. Ranar da za a raba ka da gidanka idan ta zo, mai gadin gidanka za a kirawo ya zo ya taimaka, za a fito da kai. Duk wannan masu kewaye kan kowa ya koma gefe. Fala ta gurrannakumul hayatud duniya. Ba rai yanzu in an ce shugaban kasa wa muke cewa? Ba tambaya ku nake yi. A to yau kuma wane ne? Tinubu. Ka sani kuma gobe ko ni ne? A in ni ne za zo nan karatun ba sai da ka ji ina bila ba. To Allah ne yake yin abin da yake so. Ko kuwa da in mazara ba Abacha muke wa addu'a ba, da baban gida muke wa ba, muka dawo kan Abdulsalam, ga Abacha ga baban gida ga Abdulsalam, aka zo Buhari, ko ba haka ake bane? Da can akwai Shagari, Allah ya ji kansu yi musu gafara. Yaya ake yau kuma ga shi ga wani bari kuma waye sani ba mu san ko waye ba kuma in Kwankwasa ne kuma ai ka san in ba ya sa ba yanzu ina Abuja sai dai in aiko muku ce da Allah muna bila. Eh, kwa gani a kwa gani kwa ga karatu a wayar hannu. Allah ke mana gafara. To karka da duniya ta ruɗe ka. Da in muna karatu wa yake zuwa ya rufe mana? Malam Ibrahim Shekarau. Da muna karatu wa yake zuwa ya rufe mana? Kabiru Gaya. Da muna karatu wa yake zuwa ya rufe mana? Mai martaba sarki a wannan Aminu Ado Bayero. Yana zuwa ne a matsayinsa na ɗan sarki. Yau kuma ba shi ne sarki. Da muna karatu ake zuwa rufe mana Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Da muna karatu ake zuwa rufe mana Dr. Umar Abdullahi Umar Ganduje. Da yan an tashi yi min aike da farar ambulan wa ake aikowa? Abba Gida Gida. A ƙasa yake zama a nan gefe ya kawo min. Yau fa in ya zo duk sai mu miƙe mu ce Your Excellency. Allah ne yake yin abinsa. Ka bari Allah ya yi maka don ka huta. In ka matsa sai Allah ya baka kuma ya haɗa ka da rashin jin daɗin abin. Wallahi yanzu akwai wanda wannan ɗan zaman da kake yi da wannan ɗan abincin da ka ci ɗazu, wallahi wani na nan an shirya masa naman kaji da zabi da salad da kwai da dankali, wallahi ya kasa ci saboda fitinar duniya. Komai ya samu amma Allah ya ɗauke mara kwanciyar hankali. Kai kuma an baka kwanciyar hankalin. To fala ta guran da kuma hayatu duniya. Bunan hanyar makabarta wajen abatuwa ka wuce ka ga bayin Allah a kwance. Bi can inda ake maukibin Kadiriya ka ga bayin Allah a kwance. Binan hanyar airport kam ɗin alhazai ka ga bayin wani ma an manta da shi. Nan plaza har zuwa kusa da Embahet Plaza duk makabarta ce. Ga sanan yanzu mutane ne a kansu. Wani ma garin fidda foundation ake ganin sa. Akwai bayin Allah don a nuna maka Allah yana da mutane. Ko a nan Katsina Road da ake wata rana gyara hanya wajen Ikeja hotel ɗin nan, sai da aka garin fidda foundation aka tono wani bawan Allah da likafani irin likafar nan saƙin hannu na da. Su kansu masu aikin hanya suka kauce, suka lallaba kauce, aka yi mara addu'a aka kauce. Wataƙila ma ba a sanya yake ba. To da yawa za ku ga an binne mutane a gona ko a wani guri, gini ya taho ta wajen, duniya ta cika, kawai sai a ga mutum a kwance. Allah yana nuna wa mutane yana da mutanensa wanda ƙasa ba ta cin su. Ba ma annabawa ba ne, kila masu alƙur'ani ne ko wani halayenka mai kyau. To kullum kar ka bari duniya ta ruɗe ka. Kaga duk abin da nasara ya yi, ɗaya daga cikin sharri ba irin wayar hannun nan. Kaga wannan ko ta ja maka alkhairi ko sharri. Wannan ta warware kwakwalwar 'ya'yan musulmai fiye da yadda malami yake koya musu karatu a makaranta.
Duk tarbiyyar da malami zai a makaranta, wannan wayar hannu in ɗanka yana da ita ko ‘yarka, in ba a yi hattara ba sai ta warware tarbiyyar. Domin sai tana kallon ka ubanta tsirara, yana kallon ubansa tsirara, yana kallon uwarsa tsirara, yana kallon malaminsa tsirara. Duk abin da kake buƙata in ka taba za ta gaya ma. Shi ne kuma mutanen kirki suka yi ƙoƙari aka shigo da hadisan manzan Allah. Ayo yanzu kana buɗe wani gurin sai ga wata fitsararriya tsirara, sai ga an sa ayi ƙur'ani, ga ta tsirara tana kan ƙur'anin. Ya za ka yi? To irin waɗannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa nan gaba fitina sai ta shiga gidan kowa. Ai fitinar kai za ka so fitinar da kanka, ba wanda zai kawo maka, kai za ka so fitinar da kanka. Da idan uwa ta kwanta bacci, uba ya kwanta bacci, abin da yaro zai ce baba ya yi bacci, mama ta yi bacci. Yanzu ko me ya gani a wayar hannu abin da ubansa yake da uwarsa, ta gani a wayar hannu abin da ubansa yake da uwarta. Shin ita ma bai kamata ta fara jarrabawa ba kafin ta yi aure? Bai kamata ba? In ba ya sa ba haka, shi ma bai kamata bai hole ya ji ya ji daɗi. To wannan shikiyar. To amma tun da yake tana tarawa da alheri, za ka yi kasuwanci, za ka sai da kaya, za ka yi kaza. To kuma in ta tashi sharrin, to sai da Allah ya karɓe ka. Domin da ta kai har a Makka har a Madina wasa ake da sunan Annabi da sunan Allah. Allah ya kiyaye mu. Inna wa'adallahi haqqun fala taghurrannakum alhayatu dunya. Ka duniya ta ruɗe ku. Wata rana wani bawan Allah na kusa da mai mulki ne na garin, na kusa da mai mulki ne na garin, abokin shugaba ko abokin gwamna ko abokin shugaban ƙasa ko abokin minista ko abokin sakatare. Sai wani bawan Allah ya je kamo kifi tun zaɓe da ke na samu guda ɗaya, yana murna zai je kai gida wa 'ya'yansa, shine abincin ranar nan. Sai gaba da abokin sarki, sai ce wani eh ba ni kifin nan. Sai ce wallahi shi kadai na samu yau, kuma yara suna jira na ba abinci. Ce ka bani. Shi ni ne ba zan baka. Ce to ƙarfi ya karɓa. Sai karɓe, sai doso gida a rai a ɓace. Allah, mutumin nan ya fi ƙarfi na, Allah kai kuma ka fi ƙarfinsa, Allah nuna mar ka fi ƙarfinsa. Bawan Allah nan da ya karɓe kifi, saboda shi abokin shugaba ne, sai ga kifi dama yana da rai. Sai ya ce kifin nan kaga yana da rai kuwa. Sai ya sa ɗan yatsansa a bakin kifin, sai kifin ya gatsa. Yana gatsawa sai ɗan yatsa ya fara ciwo, ɗan yatsa ya fara ciwo. Kafin a jima sai nan ya karɓa, kan a jima sai nan ya karɓa, sai gurin mai magani. Aka je wurin mai magani ya ba da magani. Kafin gari ya waye ciwo ya zo nan. Aka dawo da shi gurin mai magani ya ce kai bawon Allah, wannan ciwon naka a ina ka same shi? Ka gaya min gaskiya. Sai ce wani ne ya kamo kifi wane na karɓa da ƙarfi saboda ina gadara ni abokin shugaba ne. Sai ce to wallahi kifin ya sa ma dafi, maza ka je gurin mutumin ka nemi ya yafe maka, ko ka biya shi ko ya yafe ma, in ba haka ba wallahi sai an yanke hannunka gaba ɗaya, kensa ta shiga. Ita shi a guje ya je gurin mutum ya nemi afuwa, ya nemi gafara, sannan mutum ya fi mara, amma sai da aka yanke nan saboda wannan kifin. Kar ka ga cewa kai abokin sarki ne ko abokin shugaban ƙasa ko kai abokin gwamna ne ko kai abokin minista ne, ka dinga cutar da bayin Allah. Domin me? Don in an kai ƙarar ka ma ba abin da za a yi. Wallahi kai hatara, kai hatara.
Wani bawan Allah ya zo zai yanka dabba. Wannan sai tuna min wani hadisi da manzala ya ga wani mahauci ya jawo akuya tana kuka, tana kuka, tana kuka, sai ce kai malam mahauci, da Allah ka yi mata a hankali, kai kuma akuya haka Allah ya so a ja ki a yanka ki don a yi amfani da naman ki, kai kuma ka tausaya ka ja ta a hankali, kar ka dinga shaƙe mata wuya. To wannan bawan Allah shi abin da ya faru, ya zo zai yanka dabba, ga yarta karama, sai tana kewaya jikin uwar, tana kai bakin ta wajen nono, yana buge ta, yana buge ta a gaban yar, sai yanka uwar. Ya kwanta da dare yana bacci, sai hannunsa ya shanye. Aka yi juyin duniya na abu ya gagara. Ya yi da na sanin abin da ya yi. Ya zo gindin bishiya wata rana a gona yana bacci, sai farka sai ga wata tsuntsuwa yarta karama ta faɗo ƙasa, ta zo tana duba yar, ba dama ta ɗau yar ta mai da ta cikin sheƙa. Sai ya yi ƙoƙari da hannu ɗayan sai ya ɗauko ita wannan yar, ya kama bishiya yana ɗagawa, yana ɗagawa, har je ya ɗora yar akan wannan bishiyar, akan wannan sheƙar. Sai ya dawo ya kwanta. Da ya tafi gida, da gari ya waye, sai hannun ya miƙe. Tausaya wa wannan yar baiwar Allah. To layi yan uwa, mai hattara da zamani, mai hattara da zamani. Kamar da na gaya maka, da yawa yanzu wanda aka yi wa jiniya, wallahi wani yana kurkuku, wani yana kabari. Ita rayuwar duniya wani lokacin wata aba ce mai ban sha'awa. Allah ji kan Janar Murtala. Wata rana zan je Makurdi, ya rage kwana 2 zai rasu. Da ni da Malam Namadi da wani Alhaji Salisu a nan gidan magajin garin Kano. Alhaji Salisu masu da ko ya rasu ko yana nan, dan mutumin Murtala ne shi ma sosai. Na yi sallah zahar, Murtala zai komo gida daga ofis, sai na taho gidan Murtala, ya da daga ofis, yana shugaban kasa. Muka yi sallar la'asar, sai na ce masa Makurdi zan tafi gobe a jirgin ƙasa. Ya ce sai ka dawo. Na ce ai ba zuwa ne kamar addu'a ba, zuwa ne a yi mun abin nan. Sai ce to na ji, to mu zo mu tafi. Wannan Malam Namadi, Allah jikinsa, yana zama nan a bayana nan wajen karatu. Zai bi ni, na ce a tsaya, karka bi ni, a kada ga abin da na samu. Malam, kyauta ce irin ta da kankanuwa amma mai albarka. Fan 5 fa lokacin kuɗi ne, fan 5 kuɗi ne. Sunansa ma Balama ko. Muka je ya bani, da muka fito na ce mu je Amalan da siya maka balangu, da muka ba shi kuɗi, muka yi dariya. Na hau jirgi wa shegari na ƙasa da daddare ina Makurdi. Da safe mun fito ta makarantar sakandare ta 'yan mata, abokin nawa Alhaji Bala shi ma ya rasu kwanan nan, Allah ji kansa. Sai wata yarinya ta to a guje tana cewa an kashe mutumin Allah ranar Allah. Ashe kwana 2 tsakana da Murtala. To duniya kenan. Janar Abacha fa, mun je da ɗan kabo da daddare, mun yi sallama da shi, sauran awa 5 ya tafi lahira. To duk waɗannan abubuwa in kana gani, fala ta gurran da kuma hayatu duniya, ka duniya mai ruɗi, mai ruɗi ta ruɗe ku. Na gani mahaifina, Allah ya ji kansa ya masa gafara, ya gaya mana cewa ran Juma'a zai mutu, ran Asabar za a ci abinci a gida. Haka haka yi kuwa. Na je din na same shi a asibiti, ina min haka, ni ban ina min haka fa, kamar gaya mai ke yau ne fa, yau yau. Domin akwai Abba na Lamkun, gashi nan an ka je nan asibitin Murtala ko akwai Lamkun a nan ko Abba yana nan da ransa, yana nan likita ne, ina nan a saman bene. Na kawo shi, ya sa masa ruwa haka a nan, sai ya daga hannu ya ce, ka ina ganin ruwan nan yana zuba. Sai ya ce, baba kana kallon ruwan? Sai ya ce fiye da yadda nake kallon ka, ina gani na daga. Sai ya ce Alhaji ya ɗauko ka, ka zo ka rage min wahala. Ai ba zan wahala gurin mutuwa ba in Allah ya yarda.
Sai ce mu Tijjanawa ba ma wahala gurin mutuwa. Wannan ba zan manta wannan ba. Mu Tijjanawa ba ma wahala gurin mutuwa, saboda kalmar la ilaha illallah ita ce ƙarshen mu. Sai ce daga wannan ruwan da ka zuba mun an yi ban kwana, gobe kuma ba mai zuwa, jibi kuma an yi sallama. Wallahi an yi taskar labarai, na same shi a asibiti 10:30, na bar gurin yana mun haka, ni ban gane ba. 12 saura kwata sai a wai sai ya kira na a waya, sai ce baba ka zo. Na ce a ya rasu. Ya ce ya rasu. To in ban zama na yi karatu a haka ba, da yaushe zan yi karatu? Yar Aduwa, duk ina gaya muku tarihi ne. Yar Aduwa, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai mu wajensa, mu 17, muka je ma gaida Yar Aduwa, ya yi godiya. An jima sai ce Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ka kawo malamai daga Kano, na gode. Yan kwangila mutane suke kawo mu, kai ka kawo mu malamai su mun addu'a. Malamai na gode, na gode. Kun gani ba lafiya, da Allah in Allah ya bani lafiya zan tafi neman magani. Da Allah da ni da Kariballa da Abba Koki da Daurawa da Professor Hafizu da Alibaba da Kariballa da Malam Usman Makwarari, mu 17 ne dai gaba ɗayan mu. Ya ce don Allah malamai, duk abin da kuke yi duk wata 3 ku zo ku gani, don na san ba buƙata ba ce ta kaku, soyayya ce da Najeriya a gaban ku. In Allah yadda irin shawara da za ku ban zan yi amfani da ita. Muka yi sallama da shi, ya yi mana aike na ƙasa a Abuja, dukkan mu 17. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sai ce shugaban ƙasa ya ba ku filaye a Abuja, ina so in biya amma yaƙi. Filin da ba mu karɓa kenan ba sai da ya bar duniya. Amma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓo filayen nan a hannun Goodluck, ya kawo mana, ya ba mu a gidan Kwankwasiya. Yaya zan manta da Kwankwasiya? Ya zan manta da Kwankwasiya? Wannan makaranta mai sunan mahaifina gata kai wa amma bi ni'imati rabbika. Wannan makaranta an sayar min da wajen miliyan 1, a aka ce in biya miliyan 3. Labaran Abbanin ya zo? Labaran Abbanin ya ce mu je gurin Kasim Warure, duk kun san shi nan, babban tajiri ne, dan kasuwa a Kano. Muka je, na ce masa, muka gaisa, ya ce malam ya kashi shobishi na? Sai kira ayan, sai ce ku zo gaida malam. Sai na ce guri na gani gidan Hajiya tambaya, Allah ji kanta inda take, ina son gina makaranta wa mahaifina. Sai ce kai, amma malam ka yi sa'a, da ka kwana 3 baka zo ba da ka ga an yi kantuna da shaguna a wajen. Malam za ka yi wa makaranta? Na ce ƙwarai. Sai ce kai, nawa aka sai makaranta, nawa aka sai filin nan? Suka ce miliyan 2.5. Ya ce na siyar maka miliyan 1,800,000, ni ma na ba da gudunmawa. Kana da kuɗi? Na ce ina da miliyan 1. Sai ce kawo min. Na kawo na bashi, ni da Labaran Abani. Ya kira ayansa ya ce ku ba malam rasid. Na tafi gida, sai muka je gidan Alhaji Aminu ɗan Tata, muka gaishe shi. Sai na ce masa na sayi wani dama da shi aka buɗe wannan, na sayi guri zan gina wa mahaifina makaranta. Sai ce nawa aka saya? Na ce kaza. Da daddare ina gida sai Tajuddin ya zo da ƙunshi. Kai dai ka san ba biredi ba ne, ko kuma ka ce ko gurasa. Sai ga Tajuddin ya ce Alhaji ya ce in kawo ma miliyan 1 ya ba da gudunmawa. Na ce a'a, to na ba da miliyan 1, ga Allah ya kuma ya kawo ta miliyan 1. Sai na je na biya kuɗi, sai ban same shi ba, sai na dawo gida. Salisu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mar, Salisu Buhari Daura, sai ya zo sai ce min Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya bani 300,000, ya ce in baka a cika kuɗin filin a gidan da za a saya a makarantar baba. Manta Kwankwasiya? Yau ba dan ba da ba sai a jar.
Ai an ga malam, ai ruwan da ya doke ka, ruwan da ya doke ka shine ruwa. Ka faɗi masoyi, amma ba ma son mu faɗi maƙiyi, saboda in muka faɗi maƙiyi ko mun yafe wani ba zai yafe ba. Amma ka faɗi masoyanka don wani ya so su, ko ba haka ba ne? Eh, yanzu Abba Gida Gida da aka za a koro ni daga filin yan bahet, Abba Gida Gida ya ce na baka filin yan bahet. Aka ɗauko takarda aka miƙo min, ya ce kuma a je a yi maka zane, kuma ni zan biya zanen, kuma za a fara gini da ni za a fara, domin ni ma ɗan yan bahet ne. To in ce da Allah me? Alhamdulillah. Wa amma bi ni'mati rabbika, Allah ke mana gafara. To yan uwa, yau karatun ya ɗan yi abin da yau na shiga siyasa. Na shiga tsindin. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis. Allah ke mana gafara dan alfarma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Na'am, da kace?
Karanta.
Na to karanta.
Inna
Yau ana zuwa. Fala ta guran da kuma hayatu duniya ko? Ka duniya mai rudi ta ruɗe ku. Kaga na gaya maka rasuwar Janar Murtala, tsakanina da shi ba nisa. Na gaya maka ta Janar Sani Abacha, Allah ya gafarta masa, ba nisa. Na gaya mata Yar Aduwa da mu da malamai da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso babu nisa. To yanzu wannan ba babban makaranta ba ce? Dubu ta ɗan Kabo, in jirgi, in mota ce da ke bambalasta ko marsandi na ko marsandi ko wani abu, shi jirgin sama ne ma da shi. Menene shi jirgin sama ne ma da shi? Ko ba 747 ta ina yake wuce yanzu? Ta makabartar ta nan yake wuce ya tafi Lagos ko Abuja. An tafi. To ɗan uwa, mai yawaita istighfari. Wannan Ramadani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wata ne mai albarka, wata ne da Allah yake ninninka ibada, wata ne. Na ga wani na ba da ruwa a nan ko wani ne yake siya kuwa? Da ina da wani dan majalisa mai son makarantar nan, Allah ya sani ina ƙaunarsa, ina son sa, amma tun da ya zama ɗan majalisa na neme shi na rasa. Baya rabuwa da zama a gefe, ya zo da dabino yana rabarwa. Shine na Ungwagwade, na Ungwagwade mai wake, mai wake ɗan makarantar nan ne. Allah ya sani ba na jin daɗi da ba na ganin mai wake. Ya so makarantar nan, ya so makarantar nan, ya so makarantar nan. Allah ya sanya masa alkhairi da albarka duk inda yake, saboda albarka manzo Allah. Inna wa'dallahi haqqun, alƙawarin Allah gaskiya ne. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, ka duniya ta ruɗe ku. Wala yughurrannakum billahi garur, kada shaydan mai rudi ya ruɗe ku, ku dinga ganin ba hisabi, ba alƙiyama, yaushe za a mutu, yaushe za a yi kaza. A'a, ai hattara. Wata rana muna Ajegunle, lokacin da Shata yi ike waƙa ɗan Duna na Gwandu da Garba Bici. To Ajegunle ta Lagos wata unguwa ce mai ban sha'awa, ana ce mata ta Dogon Yaro, lafiya ki da safe. A lokacin Alhaji Sani Marshal, Allah ya ji kansa, ɗan unguwan ne. Akwai Girema Muhammad, ɗan unguwan ne. Akwai wani Alhaji Audi, ɗan unguwan ne. Akwai wannan na Potiskum, Hanza ɗan Agalan, Allah ya ji kansu, ɗan unguwan ne. Akwai Miko Abdullah, wannan sirikin mijin Zubaida, sirikin Sanda Mai Barewa. Lokacin ya auro Zubaida na makociyarmu, yar uwanmu, ya zo da ita a Fafa. To muna wa'azi, to inda ake wa'azin, ina muku tarihi ne, inda ake wa'azin, tabarmin da ake wa'azi a kai kuma ake in an gama a yi caca, saboda ba ma mai wa'azin da zai shiga anguwar. Sunan gurin Hausa Layi, Hausa Layi, ba wani wanda zai shigo anguwar. Ana so a yi masallacin Juma'a, ana so a yi masallaci mai kyau, amma yaya za a yi a yi masallacin? Ba wanda za a gayyato mai mutunci ya shigo unguwar, saboda ana tsoron unguwar. Ɗan sanda ma ba ya shigo unguwar.
Idan ɗan sanda ya shigo unguwar, ta baya za a biyo shi gub a ɗauki hularsa a share a guje. To ɗan sanda kuma zai koma ofis ba hula ba. To in ya zo kamu ma ba wanda zai kama, sai ya ta kansa. To Shata ya zo ya gama a wurin, ya ce wa'azi ake ana mu ce wa'azi ake yi. Ya ce to ya ji labari an ce tabarmin da ake wa'azi kuma da su ake hawa, da su ake caca, ai ko bai kamata ba. Muka ce ai muna lallabawa ne, muna jawo hankalinsu, ai ma an rage cacar. Wani ya yi doka ya ce duk mai cacar an kira sallah ya shiga masallaci, in an gan shi za a dake shi. Kun ga an ci gaba, wa'azi ya fara kyau. Duk mai caca in an kira sallah ya tashi ya shiga masallaci a yi sallah. Allah mai iko, Shata sai ya ce to zan yi waƙa amma ba lasifika, ko ƙala rawi zai ban aran lasifika ce irin ta dama, ko ƙala rawi zai bani aran lasifika in yi waƙa, abin da aka samu ni kuma zan ba masallaci. Kuna jin kwaɗo kwaɗo ko? Kuna jin kwaɗo? Na ba da lasifika ta ta wa'azi. Shata ya yi waƙa, aka samu kuɗi, aka aika bakin waf, aka so tabarmi, aka ce to daga yau tabarmin wa'azi daban, tabarmin tashi daban. Akwai waɗansu ba na son kira sunansu yanzu don sun zama manyan mutane gaskiya, amma Allah ya saka musu da alkhairi. Su da wata baiwa Allah, Alhaji ta rasu, ta mutu ba? Ta rasu, Hajiya Kellu ta rasu, Allah ya jikanta. Ita kuma in ta ɗebo giyarta ta taho ta bugu, ita ma sai ta kawo ɗan kayayyaki ta ce wannan ta ba manzon Allah wannan kayan, a dai karɓa ɗin haka. To rannan sai aka ce to za a yi masallaci, ya za a yi? To shi wannan Miko Abdallah, Allah ya ji kansa, shirkin Sanda Mai Barewa, sai ya ce to zai kawo mana tifa ta ƙasa. Alhaji Hassan ɗan Galan na Potiskum shi ma ya ce zai kawo mana. Alhaji Sani Marshal ya ce shi sai ya ga in za a fara shi kuma a yi abin da za a yi. Akwai Alhaji Gerema Muhammad, wani mutum Maiduguri. To a lokacin Alhaji Dan Wawu shi kuma, Allah ya ji kansu gaba ɗaya musu gafara, shi Alhaji Dan Wawu yana Afafa. Muka ce shi ba zai zo nan unguwa ba, amma za mu je mu same shi. Da GNA Hamza, shi ma yana Afafa, shi ma za mu je mu same shi. To Allah mai iko, aka ce to ana neman gudunmawa. An yi sallar asuba, sai muka ga motar suminti guda ɗaya an kawo ta, taimako aka kawo na ginin masallacin Ajigule. Kun san motar yadda aka yi? To mota dai a bakin waf aka ji aka ɗaure direba, aka ɗaure karen mota. Wani ya tuƙo mota ya shigo da ya ta Ajigule, ya ce ya kawo Annabi siminti sadaka. To kwaɓa aka dinga neman mota, ba mota. Aka ce aiko an ga mota a Ajigule da siminti ana sokewa. Aka biyo da 'yan sanda masu farin kaya suka zo a ga mota, aka ce me za a yi da wannan siminti? Aka ce masallaci za a yi. Aka yi dace, mai motar, mai siminti ya ce ya baro manzon Allah motar sadaka, kuma ya kawo kuɗi irin da fan 10. Ɗan kuɗi ne kankani amma mai albarka ya bayar. Shi ne ake waƙa na cewa Ajegunle an yi masallaci. To da mu aka yi wannan. Wato idan na gaya muku irin waɗannan rayuwar duniya, rayuwa, amma duk wannan tafiya ba da muke yi a motar shanu kuma muke tafiya. Kwana 3 muke zuwa Lagos. A motar shanu kuma muke tafiya kwana 3 zuwa Lagos. Daga nan mu hawo motar sisi, ga Alhaji Ali gashi nan, mu hawo motar sisi sile mu dawo Shagamu, a yi wa'azi cikin dare a koma Lagos. Haka ake yi. Yau ga yadda Allah yi, ga wa'azi ya shiga intanet, ya shiga ina, ya shiga ina, ya shiga duniya ma gaba ɗayanta. Da in na sa riga irin wannan, samari ba sa zuwa wa'azin, sai dai a kawo min shirt da turoza, kuma ce in cire hula, sannan samari su taru a gurin karatun. Kun ga abin da ya rige min kawai rawani. Shi ma mai jan bakin ba rawani, shi ma safiyan ba rawani, ni ma ba rawani. To Allah ke mana gafara, Allah ya mana gafara. Fala taghurrannakum alhayatud dunya, Allah ya ce ka duniya ta ruɗe ku.
Fala yughurrannakum billahi garur, kada mai rudi shine shedan ya rude ku. Allah kai mana gafara, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya kyauta ƙarshen mu, Allah ya sa bayan mu ta yi kyau dan alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wata rana ina Bauchi ina wa'azi, sai wani bawan Allah ya shigo. A lokacin ko furfura ba jikinsa, ya zauna za mu yi addu'a, sai ya rufe da addu'a. Washe gari ma ya sake zuwa, ina Bauchi a tashar Babai, sai nake tambayar Allah wannan wani ne? Sai aka ce wannan Malam Dahiru Bauchi kenan. A nan na san shi, Shehu Dahiru Bauchi, lokacin ba furfura a kansa. Ya so makarantar nan, kuma shi ma ɗan filin yan bahid ne. Duk nan garin wanda ya zo ya gaici Shehu Dahiru Bauchi daga filin yan bahid. Sai da Tahir da ya yi Izala ya bari, ranar da ya fita daga Izala yan bahid ya zo. Ya zo ya ce ya bar Izala, ya ce ya sa yara sun sai jaki kowane a Sokoto. Ya ce ku je ku sai jaki, in koka ta goya ka a gadon baya sai jaki ka bata ta hau jakin, shi ma ya goya ta. In nono ne ta baka sowakin dirmo ƙato masaki kai mata gida ita ma ta sha, shi kenan karɓi da ita. Ran da ya bar Izala nan ya zo yan bahid ya ce ya bar ta. Duk muna da ƙasar din. To muna wa Allah godiya. Kuma Halifa Ishaqa Rabi'u shi ya fara buɗe mana gurin. Halifa Ishaqa Rabi'u shi ya fara buɗe mana yau shekara 39. 39 yau. 39. Allah ya mana gafara. Malamin yi kallo fa, kuma zan ci gaba da kallo. Amma tun da na ga kabarin manzo Allah na gama kallo. Tun da na ga Ka'aba kuma na gama kallo. Allah ya mana gafara. Na'am.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Inna shaytana lakum aduwwan, Allah yana gaya wa duniya gaba ɗaya, shaidan ba maki ne gare ku, fattakhizuhu aduwan, ku riki shaidan ya zama babban maki, domin ya batar da babanmu Annabi Adamu. Wa qasama huma, yayi musu rantsuwa cewa ba da ku Allah yake ba wajen cin itaciya, ba da ku Allah yake ba. Suka ci itaciyar nan, Allah Tabaraka wa ta'ala ya raba su da kayansu na gidan duniya, na gidan aljanna, suka dawo babu tufa a jikinsu. To Allah Tabaraka wa ta'ala yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kada duniya ta ruɗe mu, kada mai ruɗe ruɗe mu. Shedan lakum aduwan, maki ne, fattakhizuhu aduwan, ku riki shedan maki. Inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sayyid. Shedan yana kiran mutanensa dan su zama da shi da su daga cikin ma'abuta wuta. Na'am.
الذين كفروا لهم عذاب شديد والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير.
Allazina kafaru, waɗanda suka kafirta, lahum azabun shadidun, suna da azaba mai tsanani. Wallazina amanu wa amilu salihati, wanda suka yi imani da Allah suka yi aiki na gari, lahum magfiratun, gafara na gare su daga Allah, wa ajrun karim ko kabir, da lada mai girma. To tunda aya ce ta neman gafara, sai mu kwana nan. Allah ke mana gafara.
Amin.
Allah ka yafe mana. Allah kyauta ƙarshen mu. Allah ya sa bayan mu ta yi kyau. Istighfari 10. Allah ka gafarta mana. La ilaha illallah 10. Allah ka gyara zukatanmu.
Amin.
La ilaha illallah.
Fatiha, salatul fatihi. Allah ya ji gan iyayen mu da kakanninmu. Allah ya sa aljanna makomar su.
آمين. آمين.
Idan mutuwar mu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani.
آمين.
Shafa'atul kubra, Allah ya sa annabi ya cece mu.
آمين.
Talauci da kafirci, Allah ka kiyaye mu.
آمين.
Fatiha da salatul fatihi. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Makarantar nan Allah ya kiyaye mana ita, Allah ya ƙara bunƙasa mana ita, Allah ka faɗaɗa ta, Allah ka sanya mata alkhairi da albarka. Masu makarantun da suka rasu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ka tsare mana lafiyar mu da imani da mutunci mu da addinin mu, Allah ya sa mu gama lafiya. Fatiha da salatul fatihi da hasbunallahu wa ni'mal wakil bakwai.
الحمد لله رب العالمين.
La haula wala quwwata illa billahi bakwai.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Wanda ya san mahaifinsa ko mahaifiya ta rasu, za mu yi ƙurhuwar lahu uku ya sa ta a cikin mahaifiya, mai musu gaba ɗaya, Allah ya kai musu ladan.
آمين.
Wanda kuma iyayen suke da rai, Allah ya raba lafiya.
آمين.
Wanda ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
آمين.
Muna da marasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Don alfarma annabi Muhammadu.
آمين.
Akwai wanda suka rasu yan makarantar nan da yawa, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma cikin kabarinsu, Allah ya sa aljanna ta zama makomarsu don alfarma annabi Muhammadu.
صلى الله عليه وسلم. آمين. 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 صلى الله عليه وسلم.
Fatiha, salatul fatihi.
الحمد لله رب العالمين.
Akwai iyayenmu nan da yawa da Allah ya musu rasuwa, irin su Alhaji Sabarin nan, kuma an kawo alƙur'ani ko gidan Sharu Mahadi ko to su malam Kere nan, Allah ya musu gafara, su malam Wawu, Malam Musa Wawu nan, akwai ainihin su malam Ya'u Mahauci nan, akwai Jibo Tafareta ko akwai wannan Ibrahim Tantan, akwai Alhaji malam Kuku, duk ga su Audu Turutsutsu nan, ga kai na Sani Dare, kai ga su nan da yawa nan makota, su mahaifin su Garba shugaba nan, ga sunan su Bala Eji, su Malam Musa Wawu, su Malam Musa Zaki, su malam Gudaji Ka Zauri, su ga sunan da yawa sun rasu, su Malam Musa Zaki, Allah ya gafarta musu, Saudi Freeman, duk makarantar nan ne, su malam Mamman mai makaranta, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, su malam Sani mahaifin Malam Umar, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu, su malam Tijani Tela, sa Alhaji Sani Tela, dukkanin mai musu addu'a, Allah ya musu gafara, Allah ya kera ma cikin kabarin su, Allah ya kyauta ƙarshen mu kuma, Allah ya sa bayan mu ta kyau don alfarma sa Alhaji su malam Hamida, duk tare suke nan da mahaifan mu, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara, Allah ya sada su da rahama, Allah ya gafarta musu, su malam Hadi da yan uwansu gabaki dai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu gafara. Innal ladzina amanu wa amilus salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim.
آمين.
Tajri min tahtihim al-anharu fi jannatin na'im.
آمين.
Dawahum fiha subhanaka allahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dawahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ga samari sun mana riguna, ni ban san ma da yadda aka yi ba, samari ga nan sun yi riguna sun sa Ƙala Rawi talabijin. Yanzu nan duk karatunan da muke, in baka zo ba ma kana gida, in ka buɗe Ƙala Rawi TV zaka ga duk abin da muke a wannan filin. Allahu akbar, zamani, eh zamani, Allah shine zamani. Allah ka yafe mana, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya jikan magabatansu, Allah ya raya su rayuwa mai albarka, Allah ya faranta musu bijahi rasulullahi da haƙƙin Fatiha.
آمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
الرحمن الرحيم.
مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.